Zuwa wani gari a gayyaci mutane da sauransu. To su irin wannan ya kenan?
Wato kamar yadda Allah ya faɗi ne, yana ba mu labarin sarakuna ko mulki da kayan Suleiman da Bilqis a suratul Namli. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Su masu mulki in suka shiga gari su ɓata ta, sai su ɓata garin. Wannan da'awar da kake magana ba daga ƙasa ba ne ya taso, yawanci daga sama ne. Sha'anonin interfaith ne wannan. A duniya gaba ɗaya suna ba wannan abun muhimmanci ƙwarai. Gwamnatoci na ba shi muhimmanci saboda suna ganin shi ne sirrin da zai haɗa musu addinai wuri guda. Domin addinai, wannan ya ce dokokin shi sun sa ya yi can, wannan dokokin sun ya yi can, ya za su yi su tattaro su? To waɗannan jama'ar da suka zo suna wannan kira sun sauƙaƙe musu wannan matsalar, kuma suna taro a duniya a nan Falasɗin. Nan Falasɗin sukan yi ƙasashe daban-daban, amma Falasɗin nan ne ya fi musu haɗuwa, kuma har sallah ana yi. Addinai daban-daban za a yi sallah, kuma addinai daban-daban za a yi bautan cross, kuma addinai daban-daban za a yi bautan Yahuda a wannan Western Wall, wannan menene, wannan katangan nan da ta rage na tsohon masallacinsu na da. To ita ce suke zuwa da ɗan malfansu baƙaƙen nan da abin nan su je su ta bauta. To duk sai a haɗu a je a yi a nan, kuma a je a abin nan. Malamai kamar su Bakar bin Abi Zaid sun yi rubutu akan wannan fitintunun da suke faruwa a duniya. Kuma mu ma a nan Najeriya, har a nan garin duk muna da su, muna da wakilansu suna tarurruka. To irin wannan ƙa'ida guda ɗaya ce. Kaga ko qul ya ayyuhal kafiruna kaɗai muka samu kyakkyawan tafsirinta ya warware mana. Tunda an ce la a'budu ma ta'budun, ni ba zan taɓa bauta ma abin da kuke bauta ba, kuma wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba za ku bauta me nake bauta ba. Dan haka me za a yi? Lakum dinukum waliya din, kowa yana shi. Amma in aka ce kuma wai za a zo da su kusa a haɗa, kaga za a sassauta dokokin addini, sai a ƙarfafa ra'ayoyin mutane. To haka aka so annabi ya yi tun a zamanin yana da rai. Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, har dai zuwa ƙarshe. Sun so ka ɗan sassauto su ma sai su ɗan haka, sai a haɗu a wani wuri. To aka hana annabin ya karkatu, aka ce fasda bima tu'mar, kai dai ci gaba da abin da aka umarce ka, wa a'rid, wato kai dai ci gaba da abin da aka umarce ka na tsayawa kan tauhidi. Ga wancan qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, duka ayoyi na ta karfafan shi ya tsaya dai kada ya karkatu, har ya bar duniya bai karkatu gare su ba. To haka ake son duk musulmi ya tsaya a nan. Akwai wasu tarurruka da ake yi da dama sukan gayyace mu, amma ni saboda na taɓa zuwa so ɗaya na gani, har yau ban ƙara komawa ba. Da sassauci ma wasu za su ce kai ka tashi kai na musulmi, sai wani kuma wanda ba musulmi bai tashi ya nashi, su ma nasu, amma duk dai a wurin. Amma kai musulmi za ka ji ana kiran ɗan Allah, ana wasu abubuwa wanda bai halatta ba, kai kuma ka ji wannan ba ka mayar da martani ba, ka nuna musu ai Allah bai da. To wannan mai ɗan sauƙin kenan. Wanda ba sauƙin su ne na interfaith. Za a haɗu ne gaba ɗaya, ko a sa wani ya miƙe kira sallah a ji, ko wannan ya zo ya addu'an su na abin nan duka a taya shi. Wannan akwai haɗari domin bauta ma wani ne wanda ba Allah ba. Baya yiwuwa ga musulmi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ya ga ga cross ɓaro ɓaro kuma wai a ce daga hannu mai addu'a. A yi addu'a da kalmomin cross ɗin nan, ana faɗa maka Allah Uba, Allah kaza, Allah Ruhu mai tsarki, kaza kaza, kai mana kaza, kai ne ubanmu na sama, wasu kalmomi wanda yake duk sabo, kuma ka ji sannan a gama addu'an da kai. Idan mutum yana faɗa da abin a zuci a sanda ake yi, la'alla ba zai shiga kafirci ba. Amma idan zuciyar shi bata kula wannan ba, to ya kafirta kai tsaye da wannan abu.
Saboda aikin kafirci ne ya yi. To aikin kafircin nan ba a tilasta shi ba fa, shi ya kai kanshi. Saboda ana sakin kuɗi masu yawa a gwamnatance. Ana sakin kuɗi masu yawa a gwamnatance domin yana musu amfani wurin haɗa mutane. To kai kuma mai musulunci ka san wannan haɗari ne. Kaga dole ne a gaya wa mutane su bar wannan abu. Amma ba za su bari ba saboda in sun barin ba abin da za su samu suke gani na sauri a duniya sai bayan mutuwa. Shi yasa wanda Allah ya nufa da rahama to sai ya riske ta, wanda kuma ya nufa da azaba sai ya riska. Allah ka nufe mu da rahama. Allah sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah. Na'am.
Game da kai magana kan yanka, akwai yayin da za ka ga in yara za su sauka a makaranta haka islamiyya. Za a ce sai an mishi yanka kar ya zo ya haukace ko ya wani al'amari ba sa saboda saukan da ne.
Wannan yankan mun daɗe muna tattaunawa kan shi, sai muka fahimci kala biyu ne. Abin da ya sa ma muka fara wannan tattaunawa, wasu ne suka ce wai in ba a yankan ba yaro zai haukace. Kai ma ka taba ji ko? Yawwa. In ba a yankan ba yaro zai haukace. To sai muka fahimci an shigo da wani itikadi a cikin shi. Da a zatonmu yanka ne na a samu naman yin walima. Kaga wanda ya yanka kawai don ya samu naman yin walima a taya murna babu laifi. Tunda Sayyidina Umar ya yanka raƙumi ya walima a sanda ya haddace Suratul Baqara. Wannan na farin ciki. Kawai ya samu nama. In ya samu nama ma na siyarwa zai iya siya, inda kuɗin siya, siya a yi. Ba an yi yankan ne saboda albarkacin wannan karatun da aka gama ba. To daga baya sai aka canza ma abin alƙibla, sai ya zamo yanzu yankan ana yin shi ne alaƙance da wannan karatun da aka yi. To da wannan ake hana yankan, wannan yankan ba halal ba ne, bai da asali, sai a hana shi gaba ɗaya. Amma ga wanda yake da irin wancan niyya, kawai nama yake nema. An yanka me, oho, an siyo ne, makwabci ya kawo, ya dai nama kawai dai a yi ma mutane walima. To wannan babu laifi ga wannan, dan ya shiga cikin yanka hudun da muke magana na samar da nama. Gama wai yankan aƙidar cewa na wanda ya sauka ne wannan, wannan ya shiga cikin laifi. Ya shiga cikin laifi, hanawa ake yi.
Sai na sallar juma'a da kace mutum zai ce zai tashi ya je ce zai je Kano ya sallar juma'a. Kamar misali, malami a nan, sai tashi ce sai je wannan sallah Sakandare.
Bi ma'ana cikin gari ɗaya.
Cikin gari ɗaya, ce
Babu laifi wannan ai. Cikin gari ɗaya ne ai. Amma wai ka ce za ka yi tafiya ka bar garinka, alhalin garinka da musulmi da masallatan juma'a, ka je wani gari, to shine annabi ya hana. Amma cikin gari dai babu laifi. Allah sa mu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.